Taƙash. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, ku biyo mu sannu a hankali domin jin abin da ke faruwa a babban birnin tarayya, wato dai Abuja, a Bila. Masu saurare, sun ke samun rahotannin cewa wasu daga cikin matasa na ƙasar Najeriya, wasu daga Kano, wasu Lagos, wasu Abuja, wasu kuma Kaduna, wasu Zaria, a halin yanzu masu saurare sun kwanta a babban titin nan na Bila. Yayin da masu saurare suka je suka fi ƙona White House, wato dai wannan babban ɗakin nan da ake yin taron 'yan majalisu. Masu saurare, da alama fa ƙasar nan fa a ɗayan biyu za a yi, ko a yi juyin mulki ko kuma dai fa a gyara ƙasar. In dai ba haka ba, tabbas fa matasa sun ci alwashin cewa fa sai dai su mutu. Amma tabbas fa tun da aka fara, tabbas sai an ƙarasa. Ƙarƙashi. Masu saurare, a kuma jihar Kano nan ma kuma masu saurare wasu abubuwa da ke ta faruwa. Duk da dai cewa masu saurare jami'an tsaro an ba su umarnin cewa an kafa wato dai kafiyu a jihar Kano, amma masu saurare da alama fa 'yan jihar Kano fa kunnen ƙashi ne da su. Don masu saurare su ma fa suna nan suna ta fati a halin yanzu. Duk da dai masu saurare cewa a fa jiyan nan an kashe al'umma da dama da kuma dai fa jami'an tsaro. Amma masu saurare, halin yanzu masu saurare fa ba fa a fa daina fita zanga-zanga a jihar Kano ba. Duk da cewa fa gari ya shiru. Da kuma muka garzaya zuwa jihar nan ta Lagos, masu saurare, za ku ji abubuwan da ke faruwa can ma, yayin da can su ma fa abubuwa yana can yayi tsamari, yayi tsanani. Masu saurare, kawai dai sai dai fatan Allah ya kawo mana sauƙi da kuma agaji. Masu saurare, a kuma ta wani ɓannan ta wani kuma masu saurare a ta wani ɓangaren wai fa ana so ne wai shugaban ƙasar nan ne na Rasha, wato dai Vladimir Putin, ya fito shi ma ya magana game da wannan al'amari. Amma tabbas wasu sun bayyana cewa in dai fa wato dai Rasha ta yi magana akan ɗan Najeriya, to tabbas masu saurare komai fa na iya faruwa. Wato dai da alama za a iya samun yaƙi tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar nan ta Faransa da wani ƙasar nan ta Rasha. Masu saurare, duka duka wannan muka kawo ƙarshen labaran namu a nan zuwa. Masu saurare, sai mu tara da ku a cikin wani labaran namu anjima da misalin masu saurare ƙarfe 12 daidai domin shan kanun labaran duniya. Masu saurare, amma da fatan kuna jin daɗin kasance da mu wannan labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu nan anjima. Huta lafiya, sai mu Allah ya ba mu ikon wucewa lafiya a wannan zanga-zanga da ake yi a ƙasa Najeriya. Sai wani jikon da Allah mai kowa mai komai.